Yamma.
Barka da yamma.
To, ya gajiya, ya jiki kuma?
Lafiya.
To, sannu Galadima.
Amma abu.
Na ji an ce ba ka da lafiya.
Ya?
Na ji an ce ba ku da lafiya.
Eh, daga gwaji wallahi ko sai suka ce wai ba mu da lafiya.
Wallahi matar sarkin ruwa ce, ai ɗazu mun ta kiran ka tare da shi mu yi maka jaje. To kuma lokacin ba ka ɗaga wayar ba.
Wallahi muna nan tare da sarkin sayi.
Wai da sarkin sayi.
Wallahi da
Ingila ya zo?
Eh, sun karɓi nambarsa, sun ce za su kira shi faɗi inda za su ɗauke shi.
To yanzu ku jikin naku ya tsanani ne?
Gamo yanzu ma a zaune muke muna ta harkar mu, wallahi wallahi lafiyar mu kalau.
To ba an sa muku ruwa ko kuma magani ake baku?
Ba abin da ke ba mu, magani ɗaya suke ba mu, ya sunansa vitamin C ne kullum suke ba mu.
Vitamin C, Galadima?
Wallahi vitamin C ne kadai.
To amma da kai da Habibu aka kawo ku da wa? Da sarkin saye?
Da sarkin saye.
To wa ita ha gwada kuɗin?
Na?
Ku kuka ce a gwada ku ba ku da lafiya?
Nan gidan sarki aka turo daga gidan gwamnati, na jin aka gwajin da nan ƙofar kudu aka ɗebi mutum uku, cikin gida mutum uku, ƙofar kwari mutum uku.
To. Shi ke na
Aka gwada, daga gwaji suka tafi ko sai ji muka yi an yi kira mu wai mu zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da muka zo mu mun ɗauka muna zuwa wani abu ne za a yi mu tafiyar mu, muna zuwa gwajin gwajin ce wai ai a kai mu gado wai ba mu da lafiya. Muka ce to mu me ya same mu, ga mu ko ciwon kai ko zazzaɓi ba ma yi.
Kuma ba kwa mura?
Ba ma yi.
Ba atishawa, ba zazzaɓi, ba ciwon kai?
Wallahi ba ko ɗaya.
Ba sarƙewar numfashi?
Ko ɗaya babu kawai.
To likitoci yanzu a gurin ku?
Suna nan ƙasa.
Ku kuna wani asibiti ne?
Mu muna saman bene.
A wani asibitin kuke?
Asibitin Giginyu.
To suna ba ku abinci?
Wallahi abincin da na ranar nan ma ba wanda ya ci a jin daɗin sa.
To saboda
Wani fanke ne ƙwaya biyu sai lemo.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma daga gidan ku za ka muku abinci ko daga gidansu za a kawo masu abinci daga gidajen ku?
Wallahi sun hana, duk abin da ka ba za su bari a karɓa ba.
Sai yanzu kwana nawa za ku kenan a gurin su?
Na?
Kwana nawa za ku yi a gurin su?
Yo ai yanzu duk cikin mu da mu da su din ba wanda zai canza kwanakin da zan kawai sai lokacin da gwamnati ta ga dama.
To da wannan ciwon shi Galadimar rumbu ba sai mutum ina da shi ba kawai sai a zo a kama mutum a ce a gwada shi a kai shi ina da shi.
Wallahi wallahi yanzu zancen da nake miki a yanzu nan ma akwai yara biyu da ka wallahi dukkan su ba wanda ya shekara 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Yara.
Ƴan ina ne?
Eh?
Yan ina ne yaran?
Sai ɗan sallar ne. Wallahi da kuma wata yarinya wannan ma bata fi shekara 7 ba.
To ko kuɗi za su ba ku ne sa suka kawo ku suka ajiye ku aka sa ku da lafiya?
A a'a ba zai aikin banza da to zalunci dai kurum. Wallahi zalunci ne kurum, sai dai kawai su zalunce mu su yi amfani da mu don su samu kuɗi a gwamnatin tarayya.
Mun magana da mai Ingila da safe. Yace an masa waya ta kusa 15 mai Ingila.
Eh.
Da safe na kira shi muka yi waya sai ce an masa waya ta kusa 15. An ce wai in bai zo za a
Har ya zo nan din masu har ya zo nan gate din asibitin.
Eh.
Sai suka ba ce koma gida, in sun gama satil ɗin abin da suke za su kira shi a waya ce ifa daidai inda zai tsaya su zo su ɗauke shi.
To inda ya ce wannan gaskiya ne na rumbu, ai mutum to kaga ina da mata ya mu'amala da mutane, an ce in mutum ina da ciwon duk wanda ya mu'amala da shi sai an keɓe shi. To ku da kawo ku ya batun matan ku da na kai mu'amala da su tunda ana zargin kuna da ciwon?
Yanzu ma duk sun tambaye mun ce mu gidan sarki gida ɗaya ne, unguwa ɗaya ce kai amma gida ɗaya ne.
Haka ne.
Kuma gaba ɗayan mu ba wanda ba ma mu'amala da shi fiye da kwana 10 nan ba, kuma duk gaba ɗayan mu gun zaman mu ne, ba gidan da kowa baya shiga.
Gaskiya ne.
To shin dai yi rubutun to ba sani ba ko duk gidan sarkin za su je su ɗebo oho.
Gaskiya ta kan yaba gidan sarkin gaba ɗaya.
Wallahi mun ga wasu duk gaba ɗaya mun ba wanda ba ma mu'amala, kuma kowa na shiga gidan kowa.
Kuma daga vitamin C, Galadimar Rumbu, ba a baka komai sai vitamin C?
Wallahi vitamin C ne kwara.
Ba ƙarin ruwa, ba abun numfashinka baya sarƙewa, ba a komai?
Wallahi duk ba wannan abun, kawai vitamin C yake bamu. Sai wani shegen bunkasu ma da aka fanke da aka bamu, wai shine abincin rana.
To fanken guda nawa?
Wallahi ƙwaya biyu ne.
To kuma da safe mai aka baku kuka ci?
Wallahi da safe doya ce aka yanko ta da kwai ƙwaya uku uku, ita ma aka sako mana a nan, aka aiko mana da ruwa na roba ƙwaya ɗaya.
Ba shayi, ba komai?
Wallahi yanzu mu da abincin dare kuma sai bayan sai wajen 10 na dare, shi ma ko sai abin da suka ga dama suka kawo.
Ubangiji Allah ya fidda ku, Galadima.
Amin amin.
Allah ya fidda ku.
Madalla.
Allah ya fidda ku.
Madalla, mun gode.
A gaida sarkin Sayan.
To madalla, mun gode. Ah, mun gode.